Misbah, Episode 33, Episode na 33. Soyayya mai tsafta da tsananin shaƙuwa ta ƙullu tsakanin Dini da Musba, dukkansu suna son juna sosai, so mai ban mamaki. Dukkansu kowa na aikinsa, sai dai wannan bai hana su ba wa juna lokaci daga gidan gonar Dini zuwa asibitin Misba ba, don nisan bai wuce tafiyar ƙafa ba. Haka wata ran Dini zai bar abin da yake ya je wurin Musba, yana kallonta daga nesa ko da bata sani ba. Baya gajiya da kallonta, haka kullum son ta ƙaruwa yake a ransa. Tana masa wani irin kwarjini, ya dinga cin son ta yana tsuma shi, yana gode wa Allah da ya haɗa shi da Misba, yana godiya da wannan shauƙi nata da yake ji, fatansa da muradinsa Allah ya ba shi ya kamar Misba. To, ta ɓangaren Bahijja, lokaci guda Dini ya canza rayuwarta. Ba ta taɓa zato ko tsammani za ta tsinci kanta a wannan sabuwar rayuwar ba. Wani lokaci in ta tuna irin soyayya da take yi wa Dini, hankalinta na tashi, saboda tana tsoron kada wani abu ya shiga tsakaninta da Dini, don kuwa tabbas ta san ba za ta iya jure rayuwa ba Dini ba. Don haka kullum ta sa goshinta a ƙasa ta yi sujada, sai ta roƙi Allah da ya mallaka mata Dini matsayin abokin rayuwa, ya mallaka mata Dini da zuciyarsa. Zaune take a ofis ɗinta idan ta rufe, ta tafi wata duniya, tana hango rayuwar da za su yi da Dini, tana jin son shi na tsumata. A lokacin ya shigo, ya harɗa hannu a ƙirji yana kallonta yana murmushi, yana jin wani irin daɗi a ransa. Ƙamshin turarensa mai daɗin gaske dawo da ita hayyacinta. Ta buɗe ido sai ta ci karo da fuskarsa yana mata wannan murmushin nasa da take so fiye da komai a rayuwa. Ita ma murmushin ta yi masa, ta zuba masa nata manya-manyan idanu, ta ce, "Har saƙon zuciyar nawa ya isa gare ka?" Ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Waɗannan idanu suna kashe ni da yawa, suna tsuma ni, suna gigita ni." Nan ta sake lumshe masa su, ta kuma buɗe su, ya ji wani irin tsananin ƙaunarta da sha'awarta mai ƙarfi suna shigarsa. Zai yi magana ya ji muryar sana shaƙewa, da ƙyar ya iya furta maganar. "Bahija, lokaci ya yi da za mu ci moriyar soyayyenmu. Bahija, ina buƙata ki kusa da ni, ba zan iya jure yin nesa da ke ba. Ina zaune yanzu fitinar son ki ta hana ni saƙat, na rasa sukuni, na rasa inda zan sa kaina. Na yi wa baba waya na ce masa baba zan yi aure, ya ce in kawo duk matar da nake so a duniya zai aura min ita. Na ce masa na samu mata, na samu uwar ‘ya'yana, Dr. Bahija, abokiyata kuma likitata. Ya taya ni murna, yi min alkawarin mallaka min abin da nake so ko menene shi in dai bai fi ƙarfinsa ba. Na ce masa ba na son komai sai Bahijja, ita kaɗai zai mallaka min, saboda yanzu Bahijja ‘yarsa ce, shi babanta ne, ‘yarsa nake so ya aura min. Na yi masa alkawarin riƙe masa ita da amana, don haka yau mamanki da babanki za su tambaye ki wa kike so, ina fata za ki fito musu da gwaninki. Kalamansa sun ratsa ta kuma sun mata daɗin gaske wanda bata san yaushe ta fara hawaye ba. Tun tana ‘yar ƙarama take muradi da sha'awa ta ga soyayyar uwa da uba, ta ga ƙauna da gata daga iyaye kamar kowace yarinya, amma ta san wannan muradin nata ba zai taɓa cika ba. Muslihu ya so ya cika mata wannan muradin, sai dai hakan bata samu ba. Bata san yaushe ta kifa kanta bisa hannayensa ba tana kuka. "Dini, ka gama mun komai a rayuwa. Muradi na ke nan Bahijja, in faranta miki, in ga na cika kowane muradi naki ƙarami ko babba, duk da ke ɗin ba mai muradi ba ce." Ta ce, "Muradi na guda in mallaki Dini da zuciyarsa." Yi mata murmushi, "Muradinki ya cika tawan, ina jin daɗin yadda kike so na Bahijja, yadda kike nuna damuwarki da kulawarki a gare ni. Ina buƙatar wannan har ƙarshen rayuwata. Ka samu Dini, soyayyata da kulawata naka ne." Yi murmushi, "Na gode. An jima mama za ta zo ta tafi da ɗiyarta gida don yi mata shirye-shiryen aure.
Saura kaɗan abokiyata ta zama amaryata. Murmushi ta yi tare da ɓoye fuska saboda kunya, musamman da ta ga irin kallon da yake mata. To da yamma mama ta zo ta tafi da Bahijja tare da Baba an da gidansu Dini, duk da tana jin wani iri da nauyin mama, amma ta daure saboda Dini. Maman ta lura da haka, don haka ta yi ƙoƙarin kawar mata da nauyin da take ji. Ta ce, "Bahijja, ke ɗiyata ce, soyayya da take wa Dini shi ma yake miki, shi yasa ni son ki da ƙaunarki kamar ‘'yata. Ina godiya ga Allah da ya kawo ki rayuwar Dini, don haka saki jikinki, nan gidanku ne, zan miki duk wani abun da uwa za ta yi wa ɗiyarta, ko shakkar haka karki." Ana haka Alhaji ya shigo, yana jin su shi ma ya matso ya ce, "Haka zan miki duk abin da mahaifi zai yi wa ‘yarsa insha Allah." Ta ce, "Na gode baba," ta faɗa kai sunkuye, yayin da ta ji hawaye na ƙoƙarin ciko idonta. Wani abu ne da bata taɓa jin irinsa ba, wani irin farin ciki na daban ta ji yana ratsa ta. Allah abin godiya, Allah mai kyauta da ƙari, ya ba ta miji da iyaye lokacin da bata zata ba balle tsammani. Alhaji ya zauna gefen mama ya ce, "Bahijja, wani lokaci kika ga ya dace matsayi da ranar aurenku?" Kanta sunkuye ta ce, "Baba, ai ku iyaye na ne, duk ranar da kuka ga ya dace kuka tsayar daidai ne." Alhaji ya ce, "To Allah ya miki albarka, ina so zan haɗa aurenku tare da na Lukman, shi ma ya samu matarsa, sai mu haɗa mu yi nan da sati 2 masu zuwa. In mun haɗa ku mun hutar da ‘yan uwa masu zuwa daga nesa sau biyu, tunda mun shirya sai mu haɗa." "To baba," ta faɗa kai sunkuye. "To Allah ya miki albarka." Nan ya miƙe ya fice. Mama ta kalle ta ta ce, "To ɗiyata za ta zama amarya, sai a bawa asibiti hutu ko, saboda a bawa jiki hutu da natsuwa." Tsananin kunya ya sa Bahijja kife kai. Mama na dariya ta ce, "Na fa faɗa miki ni mahaifiyarki ce." Dini da ke tsaye yana kallon su sai ya tsinci kansa cikin wani irin tsananin farin ciki da jin daɗi, son mahaifansa da ƙaunarsu ya je na ƙara ƙarfi a zuciyarsa. Zan mallaki Misbata nan da sati 2 insha Allah. To a sati 2n nan mama ta yi hayar masu gyaran amarya na musamman suka sa Bahijja gaba da gyara ba ji ba gani. Mama ta fahimci nauyinta Bahijja ke ji, wannan yasa ta damƙa ta a hannun masu gyara da kuma aminiyarta Hajiya Amina da ta zo bikin da ƙanwata. Ya zame mata dole ta yi wa matar Dini gyara. Dini gudan zuciyarta ne, za ta iya komai don farin cikinsa. Tun da Bahijja ce farin cikin Dini, ba za ta yi wasa da ita ba. Lokaci guda Bahijja ta canja, ta yi wani irin kyau da haske mai ban mamaki, ta dawo tamkar wata balarabiya. Duk inda ta wulga sai ka ga tamkar an yi walƙiya saboda tsaba haske da kyau da ɗaukar ido da take. Dini ya kasa ɗaga ido a kanta, duk inda ta bi yana binta da idanunsa, yana jin alfahari da samun mace irinta. Tabbas Bahijja ta ishe shi har iya ƙarshen rayuwarsa, ba shi da buƙatar wata mace. To ana saura kwana 3 biki, ‘yan uwa da abokan arziki suka cika gidan, waɗanda musamman Alhaji ya tura tikiti na jirgi gun mutanen Gombe da Kaduna don zuwa bikin ɗan gatansa. Ɗaya ɓangare na gidan aka ware wa baƙi, yayin da ɓangaren su Hajiya sai aminiyarta da ƙanwata tare da su Farida da mahaifiyarta. Ɗakin Dini shi ya koma ɗakin Bahijja, shi kuma ya koma gidansa na gona, sai dai kullum yana maƙale da gidan, idansa kan Bahijja, bai iya jure rashinta ko na ƙanƙanin lokaci. Bahijja ta kasa gazgata wa kanta sabuwar duniyar da ta tsinci kanta, gata da ƙauna da take gani gun mahaifiyar Dini da ‘yan uwansa kaɗai sun ishe ta farin ciki, ballantana kuma uwa uba Dini. Bayan sallar Juma'a, jama'a da dama suka shaida ɗaurin auren Dini da Bahijja, aure albarka, ɗimbin jama'a ne suka cika a ɗaurin auren. Bayan nasu aka ɗaura na Lukman da amaryarsa Abida, duk a masallacin Juma'ar unguwarsu aka ɗaura. Bayan ɗaurin aure, mama ta shirya walima ta musamman, abinci ba irin kalar da babu, tun daga na gargajiya har na Turawa. Wajen ya tsaru sosai, an gayyaci malamai mata masana da kuma ‘yan uwa da kowa in ya ci abinci sai ya tofa albarkacin bakinsa.